Ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada, in bai yi ba ka je ka mun ban ma, kuma ko baka da ko kwandala ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu. Bayan da ya kama mutum, ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi na magana kora aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya, kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar, zan cire aljanin kuma da izinin Allah, kuma da izinin Allah ya tafi kenan. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. Matsafa suka koyi su abu daga nesa a hanyar tsafe-tsafen su, bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wanzamai a surkullansu su zai iya yi wa yaro aski yana gida, zai iya ɗaura mutum, ya ɗaura masa karaya kuma ta ɗauru yana gida, bai zo wajensa ba. Amma wannan hanyoyi ne na tsafi, mu ba ma tsafi. In kana son in cinye miliyan 100, to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar, wanda aljani ya makantar, wanda aljani ya kurumtar, wanda aljani ya hana tafiya, wanda aljana ta hana aure, wanda aljani ya riƙe wa ƙwaƙwalwa, wanda aljani ya riƙe wa mazakuta, wanda aljani ya sa wa masa rashin lafiya, an rasa yadda za a yi. Ba na tunanin zan minti 30, da izinin Allah sai ka yi.